الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين, سيدنا ونبينا محمد وعلى آله حق قدره إلى العظيم. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم, ونعوذ بك من الشر كله آجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يشاء من عباده ولو أشركوا لعبد أعمالهم ما لعبد عنهم ما كانوا يعملون. Allah maɗaukin sarki ci gaba da ga mana bayan ya kawo mana sunayen ko kuma ya kawo mana manzanni guda 18. Dama an faɗi a annabawa da manzanni a cikin Alƙur'ani guda 25 ne. To a wancan a baya wanda muka yi jiya an faɗi guda 18, sannan waɗanda ba a faɗa ba su ne guda bakwai. Su ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da Annabi Idrisu da Annabi Shu'aibu da Annabi Salihu da Annabi Hudu da kuma Zulkifilu da Annabi Adamu. Shi ne cikamakin wato guda 25 ɗin kenan a cikin Alƙur'ani mai girma. Kuma akwai wasu guda uku wanda ba ambace su ba, saboda su kuma wannan wato an yi saɓani ne a cikin shin su annabawa ne ko manzanni ne ko a'a waliye ne. Su ne kuma an faɗi wasu a cikin Alƙur'ani, wasu kuma ba a faɗe su ba, amma kuma an yi lamiri a gare su. Shine akwai Luqman, akwai Zulkarnaini, sai kuma Uzairu. An ce wanda ya kai musun ainihin musun annabtar su to nan ya kafirta. Eh, amma ko wanda kuma ya ce su ba manzanni ba ne, to wannan ba bai kafirta ba, to Allahu ya alamu. To wannan bayan Allah da Allah ya kawo mana su, yaka koro maganganun su gaba kiɗa. Allah ya ce to zalika ai allazi addinu allazi hadu ilaihi, ma'ana addinin da su waɗannan annabawa da suke kansa, to huwa wato shine hudallahi, shiryan Allah ce, ya hadi bihi man yasha'u, Allah na shiryar da shi ga wanda ya so min ibadihi, daga cikin bayansa. Walau asharaku, da a ce su waɗannan manzannin dukkaninsu shirka suka yi dukkaninsu, to labi da anhum ma kanu ya'malun, da duk abin da suka aikata ku da ya ɓaci na ayyukansu na ƙwarai. Na'am.
أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوءة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين.
Na'am. Allah ce ula'ikal ladzina atainahumul kitaba wal hikma. Allah ce ula'ika wannan mutane allazina atainahumul kitaba, su ne waɗanda muka ba su littafi, ma'ana muka ba su littattafai, wal hukuma da kuma hukunci, wani buwata da annabci. Fa in ya kafuru biha, idan suka kafirce da ita, ai da waɗannan abubuwan nan guda uku, hukunci da annabta da littafi, wanda ya kafirce da ita to faqad wakkalna biha, haƙiƙa mun wakilta ƙauman wasu mutane biha da ita, laisu biha bi kafirin, su kuma ba kafirai ba ne, su ne mana su ba za su kafirce mata ba. Idan su mutanen Makka sun kafirce waɗannan A littafin nan da manzanni suka zo da shi, da kuma hukuncin nan da annabta nan nasu, to in sun kafirce, to hakika mun riga mun wakilta wasu, mun sanya wasu mutanen wanda su ba masu kafirce wata ba ne, an ce su ne muhajirun da kuma lansar, mutanen Makka da mutanen Madina. Na.
أولئك الذين هدانا الله فبهداه مقتدي. قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكر للعالمين.
Na Allah ce ula'ika, waɗancan dai manzanni da muke da aka kawo su ɗin nan, Allah ya ce allazina hadallahu, su ne waɗanda Allah ya shirya da su. To kai ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa bi hudahu, da shiriyansu, ma'ana hanyarsu na tauhidi da kuma haƙuri, ita dai kai ma sai kai koyi da su ya da ita din, kai koyi a waƙafan wa wasalan. Wal to a nan gurin an ce lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama wato yana da matsayi matuƙa a duk waɗannan annabawan. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine jagoransu, a tare da cewa shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta shafe dukkanin shari'ar waɗannan annabawa gabaki ɗaya, kuma dukkaninsu multami suna minhu, masu neman manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya nuna cewa waɗannan manzannin gabaki ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallama yana saman su. Allah yake cewa qul li ahli Makkah, kace mutanen Makka, la as'alukum alaihi ajran, ni ban roƙe ku ku bani lada ba dan na kama ku wannan alqur'ani, ban ce ku bani lada ba. In huwa, shi alqur'ani bai zamo ba illa zikira, sai dai tunasarwa kuma wa'azi, lil alamin, ga dukkanin talikai gaba ki da mutum da aljan. To a ce a wannan ayan ne take nuna umumi na manzancin manzan Allah sallallahu alaihi, cewa Annabi sallama shi manzan Allah ne gabaki ɗaya, shi annabi ne na mutum, annabi ne na aljan, har kuma izuwa ranar kiyama. Kuma da shi ne malamai suka fa hujja a bisa cewa lalle manzan Allah sallallahu alaihi shine yafi dukkanin annabawa alaihi wasallatu wasalam. Kuma saboda bayaninsa shine dukkanin ɗabi'o'i na kamala da siffofi maɗaukaka ya zamanto wato abu rarrabawa ne ga sauran manzanni. Kamar dai shi Annabi Nuhu alaihi salam, shi kamar mene Allah ya ba Annabi Nuhu, shi ma'abocin juriya ne na cutarwar mutanensa. Shi kuma Annabi Salihu, Annabi Ibrahim kai, shi kuma da mai Allah ya yabe shi, shi kuma ma'aboci karamci ne da yawan bayar da kyauta da kuma jihadi a cikin tafarkin Allah subhanahu wataala. Shi kuma kamar Annabi Ishaqa da Annabi Yaquba da Annabi Ayuba, su kuma Allah ya yabe su da haƙuri a bisa bala'i da jarabawan da Allah ya musu. Shi kuma kamar Annabi Suleiman alayhi salam, shi kuma Allah ya yabe shi da wato shi yana cikin ma'abota godiya ga nimar Allah subhanahu wataala. Shi kuma kamar Annabi Yusuf alayhi salam, shi kuma an tara mishi haƙuri da godiya har ila yau. Shi kuma Annabi Musa, shi kuma kamar yadda mu sani, shine ma'abocin shari'a na bayyane da kuma wato mu'jiza mabayyaniya shi ma. Shi kuma kamar Annabi Zakariya da Annabi Yahaya da Annabi Isa da Annabi Ilyasu, su kuma waɗannan su ne ma'abota gudun duniya. Shi kuma kamar Annabi Isma'ila, shi kuma Allah ya yabe da cewa shi sadiqul wa'ad ne, yana da gaskiyan alƙawari ne. Shi kuma kamar Annabi Yunus, shi kuma wato yana da ƙanƙan da kai ne.
To a cikin waɗannan ɗabi'un gabaki ɗaya an ka duba, Allah maɗauki sarki ya umarci manzanmu sallallahu alaihi ya yi koyi da su a cikin dukkanin waɗannan ɗabi'un nasu gabaki ɗaya. Dukkan annabi sallama sai ya haɗa su gabaki ɗaya, duk ɗabi'o'in annabawan nan gabaki ɗaya annabi sallama sai ya kwashe gabaki ɗaya ya ka zuba a kansa. Su fa rarraba musu akai, shi ko annabi sallama gabaki ɗaya ne aka ɗebo waɗannan ɗabi'o'in gabaki ɗaya. Gudun duniyan ne, ƙanƙan da kai ɗin ne, godiyan ne, haƙurin ne, kowanne abu wato aka an zuba ma manzan Allah. Allah yake cewa da wannan ɗabi'a nasu suka koyi ya Rasulullahi. Da haka wato sai ya tabbata cewa annabi shi ne mafificin su, saboda abin da aka haɗa mushi na daga dukkan waɗannan ɗabi'o'i ɗin. Da haka Allah yake cewa yake gaya mana cewa in huwa illa zikrul lil alamin. Shi wannan alqur'ani ba kai ba ne face tunasarwa ne ga talikai gaba kida, al-insu wal jinnu. Da haka su nan annabawa kamar yadda muka sani daga Annabi Adamu, ma'ana tsakanin Annabi Adamu da annabi Nuhu, a tsakaninsu da tsakanin Annabi Adamu da annabi Nuhu tsakaninsu shekara 1160. Shi kuma Annabi Adamu ya yi asirin shekara a duniya sai da ya shekara 960 da sanan ya rasu. Shi kuma tsakanin annabi Idrisu da annabi Nuhu, tsakanin annabi Idrisu, kun ga annabi Idrisu ya riga annabi Nuhu zuwa. To daga annabi Idrisu, tsakanin annabi Idrisu da annabi Nuhu shekara 1000 ne daidai. Allah ya aiko annabi Nuhu yana da shekara 40 a rayuwarsa, ya kuma zauna a cikin mutanen shi tsawon shekara 1050, ya kuma rayu bayan dufana shekara 60. Aka ce a'a, Allah ya aiko shi lokacin da yana da shekara 300 ne da 55. Shi kuma Annabi Ibrahim alayhi salam ya haifi Annabi Ibrahim, wato an haife shi an haife shi tsakanin shi da Annabi Adamu shekara 2000 daidai. Annabi Ibrahim tsakanin shi da tsakanin annabi Nuhu yana da shekara, tsakanin shi da tsakanin annabi Nuhu akwai shekara, akwai karni 10, a ga kai wajen shekara 1000 kenan. Shi kuma Annabi Ibrahim shi kuma ya rayu yana da shekara 150 a 175. Kuma a ɗansa an shi kuma ɗan shi annabi Ismailu shi kuma ya rayu shi kuma shekara 130. Kuma ya zamanto lokacin da mahaifinsa ya rasu yana da shekara 89, shi annabi Ismail kenan. Dan uwan shi kuma annabi Isaqa, shi kuma an haife shi bayan annabi Isaqa da shekara 14. Kaga kenan annabi Ismaila ya girmi annabi Isaqa da shekara 14. Shi kuma annabi Isaqa ya rayu yana da shekara 180 a rayuwa. Shi kuma annabi Yaquba dan Ishaqa shi kuma ya rayu yana shekara wato 147, haka nan ya rayu. Shi kuma Annabi Yusuf dan Yaquba, shi kuma dan Ishaqa, shi kuma ya rayu shekara 120 daidai. Annabi Yusuf tsakanin shi da tsakanin Annabi Musa, Annabi Yusuf din tsakanin shi tsakanin Annabi Musa, kaga ai annabi Yusufa shi annabi Yusufa ya riga Annabi Musa da shekara da daman gaske. Tsakanin Annabi Musa da annabi Yusufa shekara a A shekara 700 ne, 400 kai, yana shekara 400 daidai. Tsakanin kuma Annabi Musa da Annabi Ibrahim shekaransa wato 565. Kuma Annabi Musa ya rayu shi kuma yana da shekara 120 shi ma. Tsakanin Annabi Musa da Annabi Dawud alayhi salam akwai shekara 599. Sannan shi kuma Annabi Dawuda ya rayu yana da shekara 100 daidai. Shi kuma ɗanɗan Annabi Dawuda ɗin a shi ne Annabi Suleiman ko? Shi kuma ya rayu yana da shekara 150 daidai. Tsakanin kuma a tsakanin Annabi Suleiman da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya kai kusan shekara 1700 daidai. Da 700 tsakanin Annabi Suleiman da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama aga akwai shekara wajen 1700. Shi kuma Annabi Ayuba shi kuma ya rayu shekara wato 63 kamar yadda a shekarun manzan Allah kenan. Shekara 63 ya rayu. Da haka a wakarin muddati bala'ihi, wato lokacin da aka jarrabe shi, shi annabi Ayuba wato an jarrabe shi yana da shekara 67. Don haka Allah sarki ya kama wannan annabawa. Kuma sanin waɗannan tarihohi yana da kyau matuƙa. Don haka waɗannan annabawa a kusan su ne Allah ya ambace ce sace Alƙur'ani. Amma malamai sun yi magana cewa akwai annabawa sun kai wajen 124,000, amma wanda aka ambata a cikin Alƙur'ani su 100 a su 25 ne kaɗai kawai. Na'am. Wa ma qadarullah.
وما قدر الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء. قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم. قل الله ثم ذرهم في كورهم يلعبون.
Na'am, an ce ita kuma wannan aya, ko kuma ce wannan aya din ta sauka ne yayin da wani wato ana kiran shi a Kafanahas ɗan Azura'a da kuma Malik bin Saif suka zo suna husuma tare da manzan Allah, suna cacan baki da Annabi sallama, Annabi ya faɗa su masu faɗa. Sai Annabi sallama yake ce musu, ina haɗa ku da Allah wanda ya saukar da attaura wa Annabi Musa, shin kun samu a cikin attaura cewa Allah maɗaukaki yana fushi da malamai masu manyan ciki ko? Sai daman shi Malik ɗin ya zama to shi malamin Laraba, malamin Yahudawa ne, kuma shi ma yana da ƙiba, yana da ƙaton ciki. Kuma shi kenan sai ya ce eh haka ne. Sai ya ce sannan amma kuma yana so zai ɓoye wannan magana, ma'ana yana so ya ɓoye wannan magana, sai dai cewa yana tabbatar da rantsuwan manzan Allah sallama, saboda ya ce ya haɗa ka da Allah ne, ka faɗa mana gaskiya. Shine sai ya faɗa haka, ya ce ya ka ne. Sai Annabi sallama ya ce da shi, to ai kai kanka gashi nan kuma kai malamin Yahudawa ne, to kuma ya akai ka zamanto saboda tsaban cin haram da sauransu ka zamanto kai buke ke kai kato haka. To faɗin wannan sai ya jawo shi, sai ya ce ma anzalallahu ala basharin min shay'in, ba abin Allah bai saukar da kawai ba akan wani mutum, ba abin da Allah saukar ma wani kowa ma. Shikenan sai yan uwan shi wanda suke tare da shi a lokacin da suka zo, daman babban malami ne, sai ce wai hak wala ala Musa, ce kai canka ko da akan Annabi Musa Allah bai saukar da littafi ba. Sai ya ce na rantse da Allah, wallahi ma anzalallahu ala bashar min shay, wallahi Allah ba abin da suka kama wani mutum.
Allah bai saukar da kai ba ga wani mutum. To yayin da Yahudawa suka ji wannan maganar nashi, shi ke suka fushi a gare shi, sai suka ce mashi kai zo, ah, shin wane ne ya saukar da attaura wa Annabi Musa? Me yasa ka faɗa haka? Sai ya ce gadaba ne Muhammad, ai Muhammad ne ya ka bani haushi, shi yasa na faɗa haka, shi ya bani haushi, shi yasa na faɗa haka. Sai suka ce to kawai dan Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya bata maka rai shine zaka rinka kikira ma Allah ƙarya? Eh, dan kawai ya bata maka rai zaka kikira ma Allah ƙarya? Sai suka cire shi a matsayin malami, suka mayar da Ka'ab bin Ashraf a madadinsa. To shine Allah suka da wannan ayan, Allah ce ma qadarullah haqqa qadarihi. Yahudawa ba su girmama Allah matukan girmamawansa ba, ba su baiwa Allah girmansa matukan ba shi girma ba, ma azamu haqqa azmati, ba su ba shi girma matukan girmama shi ba, ko kuma au ma arafu wa haqqa mafati, ban san Allah matukan saninsa ba. Iz qalu lin nabi, yayin da suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma anzalallahu ala bashar, wai Allah bai saukar da kawai ba a misalin mutum min shay'in. Kullum kace da su to inji Allah, man anzala kitaba, wane ne saukar da littafin nan allazi ja'a bi Musa, wanda Annabi Musa ya zo da shi, Nura shari'a haske, wa hudan kuma shari'a ce linnasi ga mutane, yaj'alunahu qaradisa, suna sanya shi a cikin takaddu, suna rubuta shi a cikin takaddunsu, tubuduna sai su bayyana abin da suke so su bayyana daga cikin Attaura din, wa tukufuna kasiran, sannan ko suna ɓoye wani abu da yawa a cikin Attaura din har ila yau. Abin da ba sa so sai su ɓoye, kamar siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin ayan in mutum yayi zina a jefe shi, duk wannan suna ɓoye, duk da abin da suka san asirin su zai tonu sai su ɓoye. Allah ce wa ulimtum, ya ku Yahudawa, an sanar da ku a cikin Alƙur'ani malam ta'alamu, abin da ku kan kuma ba ku sani ba a cikin Attaura din. Ga ilimi a cikin Attaura, amma Alƙur'ani yanzu ne ya zo yake ba ku ilimin, kuma yana nan a cikin littafin ku na Attaura. Antum ku din wala aba'ukum, habba banninku su ma kansu ba san wani ilimin ba mai taura daga na a cikin Attaura. Eh, bayanan bayani sa mata bayyana alaikum waqtan fi, abin da Alqur'ani ya bayyana muku a shi, sannan ko ku zama to kuna saɓani a cikin sa. Qulillahu, kace Allah ne anzalahu, shine saukar da wancan Attaura din. In lam yaqulu, idan ma ba su faɗa ka din ba, to babu da wata amsa an banda cewa Allah ne saukar da Attauran nan ga Annabi Musa. Sun mazalamu Allah ce to sannan a karabu da su ya Rasulullahi. Fi kawdihim, a cikin kutsawan cikin ƙarya, yal'abuna suna wasa. Na'am.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون.
Na'am. Na'am. Wa hadha alquran kitabun anzalnahu mubarakan. Allah ya ce to wannan shine alqur'ani. Anzalnahu, mun saukar da shi, mubarakun mai albarka. Ma'ana dukkanin alqur'ani dukkanin shi alkhairi ne. Amma fa ga wane? Ga wanda ya imani da shi. Amma kuma sharri ne ga wanda ya kafirce masa. Eh, yana daga cikin albarkan alqur'ani shine wanzuwan duniya. Wanzuwan duniya yanzu haka zaman da mu samu muna ɗan samu muna yi, to sanadiyan alƙur'ani ne akwai makanta alƙur'ani. Eh, sannan kuma ila yau kuma in mutum ya shuka, wannan shukar ta fito duka albarka alƙur'ani ne. Idan aka yi mana ruwa a sama duka a wannan albarka alƙur'ani ne. Da haka ne Idan aka ɗauki alƙur'anin, to a ce wata iska za ta zo, wani irin iska mai sanyi zai zo, sai dukkanin wani mumini zai mutu, babu wanda zai ragu sai dai kafiri. Kuma haga shikenan kuma albarka alƙur'anin ya riga kuma ya tafi. Duka daman da an ɗauki alƙur'ani, akwai lokacin da za a zo, dama annabi ya ce za a ɗauki alƙur'ani, ya ce ya ati zamanin, wani zamani zai zo a ake cewa babu alƙur'ani sai da kawai rubutunsa, rubutun da kawai, to babu shi. To kuma kamar zamanin ma ya fara zuwa, kamar yadda ake girma alƙur'ani a da inda mu sani, to yanzu ba a girma shi, ba a girmawa. Kaga ana kanta alƙur'ani ga mutane kawai ba su ma damu ba gaba kida, ba su damu ba. Alƙur'ani fa littafin Allah, ana tafsir, kaga sai dai tsirarin mutane kawai zaka sa a gurin tafsir fasara alƙur'ani.
Ka matsa sai ce talauci da yake.
To Allah shi kyauta. To za ga Allah, annabi ce za ga mahalta alƙur'ani ga sunan da yawan gaske, amma wani sai ya gama ma kanta alƙur'anin kawai zai wuce gidan mata, wani kawai je kawai ya gama shaye-shayen shi, shikenan ba amfani. Ƙur'anin ne gashi, sai dai kawai sunan shi ne a rubuce, amma mene ba a aiki da shi. Kuma Allah ya kawo zamanin. Allah ya kawo zamanin. Ga dai alƙur'anin zaka ji hujja, ana kawo shari'o'i kala-kala, wanda ya kaza ga hukuncin shi, amma da zaran ka ce zaka yi hukunci da alƙur'ani, za ce a baka isa ba, sai dai hukunci irin yanda mutane suka dama da shi za ka yi. Kuma ba ma wai abu nan, a ƴan uwanka musulmi su ne za su fara maka inkarin haka ɗin. Ƴan uwanka musulmai su ne za su fara inkarin ka, su fara ƙinka, saboda za ka hukunci da alƙur'ani abin da Allah ya saukar. Kuma bayan a can bayan mun karanta, an gani ko inda Allah yake cewa wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul zalimun. Wata aya ce kafirun, wata kuma aya ce fasiqun. Fasiki ne, azzalimi ne, kafiri ne, duk wanda bai hukunci da abin da Allah saukar ba. Amma da zaran ka ci zaka da shi ca ai shi alqur'ani umarni ke kawai a kama kashe mutane kawai. Kawai mu kuma muna so ne mutane su rayu. To ai sha qur'ani, ai babu wani littafi ko wanda yake son mutane masu rayu kamar alqur'ani. Saboda an ka kashe, ka san kai ma za a kashe kai ne, ai ba za ka yi kai kisan ba. In ka cire ma wani kunne, ka san kai ma za a cire maka naka, to ko ba za ka cire ma wani kunnen ba. To haka za a zama lafiya, mutane za su rayu da yawa. To a'a, su ƙwace, a'a, in ka kashe kawai za a je ne za a rufe kashi kenan, bayan shekara ɗaya mutane sun manta, shi kenan kawai za ka kama yawanka. Haka kenan an baka ƙofar za ka kama kashe wani kenan. Shi kenan.
Wani ma
Ka gani shi kawai da kawai abu mutum ya kama yawon shi kawai.
Wani ma ya kisa a canza da wani.
To.
Sa kashe wani shi a sake shi.
To Allah shi kyauta. To abin da ake fama da shi kenan. Su suna ganin wai an ba mutane yanci ne. Nan ko ba ku yanci ba ne. Ba yanci ba ne. Kuma duk wannan zaman lafiya ma da muke samu, muke ɗan samu muna yi a wannan zamanin, wallahi darajar alkur'ani ne. Akwai sauran bayin Allah ne, waliyan Allah, wanda suna kyanta shi don Allah. Shi ne kawai Allah ya ban mu. Amma da zaran sun kauce, wai sun taso, to shi ke za ka kawai duk wani mumini ma kawai za ka kawai ɗauke shi kawai, matashi ne, a dattijo ne, duka sun wuce gaba kida, sai kawai zama to kawai kafirai ne za su wanzu. Sai kuma abubuwa. Allah shi kyauta. Allah ya ce wani alƙur'ani mubarakan, mai albarka, musaddiqan lazi bayna yadayhi, mai kuma gazgata abin da ke gaba gare shi na daga cikin wato tafai, kuma walitunzira, domin kuma ya gargadar. Ma'ana Allah ya saukar da wani alƙur'anin ne mai albarka da kuma gazgatawa da kuma yayi gargaɗi da shi Yayi gasuwa ne Ummul qura, uwan alƙaryatun ne tace garin Makka, wa man haula da kuma wanda suke gaba gefanta. Haka duk dai wanda yake gefen Makka duk mutanen nan duniya kenan. Saboda in kana ma gabas da Makka to dai kana gefanta ne. Eh, in kana arewa ita ne duka ne kana gefanta ne. Ko dai ina kake sanar da ita Makka ita ne take tana tsakiyar duniya ne. To duk inda kake kana gefanta ne. Shi ne Allah ce to kawai wasa'irin nasu ma da dukkanin mutane. Wallazina yu'minuna bil akhirati, wanda suka yi imani da lahira, yu'minuna bi, to su ne suke imani da alqur'ani. Eh, wa hum su kuma ala salatihim yuhafizuna, suna kiyayewa a bisa salolinsu, khawfan min iqabi, saboda tsoron hukuman Allah subhanahu wataala. Na'am.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولن يوحى إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون.
Na'am. Allah ya ce wa man azlamu, babu wani mutum mafi zalunci a cikin masu ƙarya dai. To a cikin masu ƙirƙiran ƙarya to dai babu wani mafi zalunci a cikin ƙaryansu mimman iftara ala Allah kaziba, kamar wanda ke ƙirƙira ma Allah ƙarya. Eh, bidu'a'in nubuwati da awan cewa an mishi annabta, shi annabi ne. Kuma walam yanba, alhalin ko Ubangiji bai ba shi labarin kawai ba, shine Musailamatul Kazzabi. Sai ya ce wai an mishi wahayi. Eh, an mishi wahayi. Au qala, ko kuma ya ce uhi ilayya, an yi wahayi a gare ni, walam yuha ilayya shay, kuma alhalin ba mishi wahayi kawai ba. Ta so kada akan wato Musailama. Eh, sai ya ce wai ai shi wata barin Allah shi ma an mishi wahayi, yana izgili. Shedan ya riga ya kama ragamansa. Eh, ya wato ya shige cikin zuciyar shi, ya kuma toshe ainihin zuciyar shi da jinsa da ganinsa, ya sanya ma idan shi rufi. An ce yayin da saukar da su kausar, sai ce a an zartu alayya surata misla, ni ma ku an sauka mun da sura irinta. Eh, ya ce inna a ɗaina kal aqaqu fasalli rabbika wazaqu inna shani aka huwal ibliqu. Da dai wani haka din. Eh, ni daga kirkiran ƙarya kawai wanda wato sai da mata yake faɗin shi na ƙarya kawai. Eh, sannan kuma ila yau idan ka saukar da aya, shi ma sai ce a aiko an yi min irin ta din. An ce wala da anna cewa shi arsalar Rasulullah sallama kitaba, ya aika wa manzo Allah sallama littafi, wai ma a rasulaini ya zukuru fi wai tare da wasu ‘yan aike guda biyu. Sai ce mashi min indi Musailamatin Rasulullah, wai wannan wasiƙa daga Musailamatu ne manzan Allah, ila Muhammadin Rasulullah, izuwa da Muhammadu manzan Allah. Amma ba da ce ba ka fa innal arda bainana nisfaini, ƙasa dai tsakanin mu biyu ne. Eh, fallan ma wasala wal kitabu qala lir rasulaini a tashahada lahu bi risalati. Wai idan wani abu ya zo sai ce to, in wani ya zo zai fita sai ce to, kun shaida tsakanin mu biyu da dukkan mu manzanni ne gabaki ɗaya. Faqala na fa ce eh haka ne. Eh, to da haka ne, haka nan da ya je ne ya kama kikiran ƙarya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ka ƙaryata shi, kai zamanto a zamanin Abubakar bai yaƙe shi ba, yana da ta wannan kurafat ɗin, yana ƙirƙiran ƙarya da sauransu dai, yana cewa ai shi ma annabin Allah ne, shi ma annabin Allah ne.
To a zamanin shi akwai wata baiwar Allah, ita ma ta fito, ita ta ce ita ma annabiya ce. Eh, ta fito ta ce ita ma annabiya ce. To amma da ke shi ya fita wayau, ita ma da ke ta tattara runduna, kuma dukkan su suna da wai suna fada jama'a ba kaɗan ba, dubunnai da suke da jama'a. To sai je gurin wannan annabiya din, ita ma kenan. To sai ya nemi zai fara da ita, sai ya ga tafi shi rundunar yaƙi. Sai ya je gurin wani boka, sai ya ka haɗa tsafi da haka, ya zamanto ya mallake ta. Sai je gunta kawai, dawan bokan ya ba shi wani magani haka, yana zuwa ɗakin ta kawai shikenan, tana shaƙan turaren shi, sai kawai ta ji kawai gabaki ɗaya duniya babu wanda take so in ba shi ba. Sai ce shikenan, sai mata wayo ce to shikenan ki aure ni, in ki aure ki ga shikenan ni da ke, ke annabi ya ni ma annabi. Yawa suka kawai jama'an ki da nawa sai ma su gabaki ɗaya, sai mutum kaɗu wancan Muhammadu kenan, eh, sai mutum kaɗe shi kenan kawai, sai mu yaƙi marzami. Ta ce to shi kenan. Da ƙarshe kawai da ya karɓe ta kawai sai ya kashe ta ma gaba ɗaya kawai. To dama ne a dukkan su kafirai ne. Eh, wanda ya ce a mashi wahayi haka ai kafiri ne, in dai wahayi da irin na annabta. Eh, to shikenan. To bayan tafiyar sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar ya umarni da aje a yaƙe shi. Sai da aka ɗaya wajen sati 2 ana gwabzawa da shi da dakarun annabi sallallahu alaihi wasallam, dakarun Allah, sahabban manzo Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, a gwabza, a gwabza, aka kashe kashewa. Sannan fa a ƙarshe dai da aka kora shi, daman yayi wani gari ne, babban gari haka, isa gari aka ma garin katanga gaba kida. Ya samu garin shikenan, da ya ga fa an fara cin kafin shi, ya fada garin kawai, ya sa aka janyo ƙofa aka kulle. Sahabbai wani ya ce a sashi a cikin majejawa, a sashi a majejawa, aka hurga hurga, aka hurga ya ciki, ya kodira tsakiyarsu kawai ya kama yaƙi. Ya samu ya je kawai yana sara, yana sara, ya kan buɗe ƙofar da ciki. Duk jama'a, duk yawan wani mutanen su daman sahabbai su ba ruwansu kawai. Yawa shi kaɗai kawai ya je kawai ya ka banke ƙofar kawai, samu kawai ya ka buɗe ta, yana buɗewa kawai mutane suka shigo. Aba da musulma mata ya kafa mutane shigo sai gudu. Kaji annabin Allah yana gudu.
Annabi shaitan da.
Yana gudu, yana gudu. Shikenan can kawai yaƙi kawai ya kaure, ana tsare wannan, ana tsare wannan, sai Wahashi kawai ya ɗaga abun, ya ɗaga mashinsa, ya kosai ta ƙirjin shi kawai ya hurga. Daman gwanin mashi ne Wahashi, shine ya kashe sayyidina Hamza yi. Shi ya kashe sayyidina Hamza kawai da kuyi, shi ma kawai ya ruwa ya kawai ya caka mushi kawai nan gaji kawai sai ya faɗi kawai mutu. Haba, sai kawai cewa na kashe shi, na kashe shi, sai ya faɗi kawai sai sun kuya ya ce Allah na gode maka, na kashe ni ne sadiya mafi soyuwan Allah da manzan Allah, ni na kashe shi, ba na sai na Hamza kenan, na kashe mafi alkhairin mutane a gurin manzan Allah, yau kuma gashi kuma na kashe mafi sharrin mutane, mafi sharri a cikin musulunci. Ya gode ma Allah. To wannan musulma din shine Allah aka saukar da aya gare shi. Allah yake cewa, yana cewa uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay'un. An yi min wahayi kuma alhalin ba a mishi wahayi kawai ba, shedan ne kawai yake mishi wannan wahayin, ba kowa ba, shedan ne. Eh, Allah ya ce kuma wa man qala sa unzila misla ma unzila Allah, duk wanda ya ce da sanin za a sauka min da misalin irin abin da Allah ya saukar, wa huwa mustahzi'una, su ne masu izgi din. Qalu suna cewa wai launa sha'u la qulna misla haza, ai da mun so ma da mun faɗi irin misalin wannan. Su kuma wannan kafiran maka kenan. Eh, ai da mun so ma da mun faɗi irin misalin abin da Muhammad yake faɗi. Shi Allah ce to haka ne, wa in kuntum fi rabbin ma anzalna mimma nazzalna ala abdina fatu bi suti mislihi wa da'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. In dai kuna ganin shine kirkira ko To ku kawo sura ɗaya a cikin Alƙur'ani, kamar inna a ɗaya ma kawai, ku je ku taru ga baki ɗaya, ku je ku rubuto ku kawo. Su je su zauna su yi su rubuta ɗin, tabbas sai rubuta. Izu izu kawai suka ce kai, idan fa aka gwada fa da ayan Alƙur'ani ba ta yi ba. Gaba ɗaya kawai da zarar sun je kawai su rubuta. To har yanzu wannan challenge ɗin yana nan a kansu, su kuma kasa kawo misalin Alƙur'ani aya ɗaya.
Sun san larabcin ne.
Yawwa, ga su dai larabawan ne, ƙwararrun larabawa, amma ina su kasa kawo irin Alƙur'ani. Eh, shi ne suke cewa wai ai da mun so mu ma ai da mun faɗi irin misalin wannan Alƙur'ani din. Allah ya ce walau tara ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce da a ce za gani iziz zalimuna, yayin da waɗancan azzaliman wanda aka ambace su da shi musulmi kazzab din, da su wannan masu yi manzon Allah izgirin nan, da a ce za ka gan ya Rasulullahi fi gamaratul mauti, yayin da suke mayan mutuwa, wal mala'ikatu, yayin da su kuma mala'iku ba su du aidiyahum, sun shimfiɗa hannayensu ilaihi zuwa gare su, bidarbi, suna dukansu, wata azibi, suna masa azaba, ya ƙuna lau, suna cewa gare su, suna cewa akirju anfusakum, ku fito da kawunan rayukanku, ku fito mana da rayukanku ina zuwa gare mu, li na qabida, domin mu ce ta. Al-yawma zauna, yau za a yi muku sakamako. Wani irin sakamako? Azabar huni, mummu, wato azabar wulakanci za a yi musu shi, bima kuntum taquluna Allah ghayral haqi, wato saboda abin da kuna faɗi ga Allah maganan da ba gaskiya ba, kuna ƙarya a gare shi. Bi da'awan nabuwati wa iha'i kaziban, da da'awan annabta da kuma wahayin ƙarya da kuke faɗi. Wa kuntum, ku zamanto, an ayatihi, dangane da ayoyin Ubangiji, tastakbiruna, kuna girman kai, tastakbiruna anil imani, kuna girman kai ga barin imani biha da ita. Na'am.
ولقد جئتمونا فرادى كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نري معكم شفعاءكم الذي زعمتم أنكم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون.
Na'am. Allah yake gawa cewa ya Rasulullah, da ce za ga su yayin da suke cikin wannan magaji mutuwa, kai, da ra'ayta amran fazi'an, da kaga al'amari na ban tsoro ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce wa yaqulu lahum, za a rinka faɗi a gare su, idza buqisu, yayin da aka tashi su cikin kabari, to da qad ji'tumuna furada, gashi yanzu kun zo mana da ɗaya bayan ɗaya, mun fajina ɗaya bayan ɗaya, kun bar iyalanku, kun bar dukiyanku, kun bar ɗanku, kama kalakana ku, kamar yadda muka halice ku a wala marra, a farkon shudi, da lokacin da ai kowane mutum haihuwan shi ake yi, kaje an haifi wancan, gobe an haifi wancan, gobe haka nan ɗaya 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 ɗaya, ba tare da ake haihuwar mutane gaba ki ɗaya ba. A'a, wani yana girma ne, wani yana mutuwa, wani kuma yana tasowa. To haka nan aka zo duniya ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Kun zo kuma hufatan, wato marasa takalma gurlan, sannan kuma a marasa kaciya, sannan kuma ƙuratan, matsaraita. Duka haka nan ku zo duniya ba riga, kuma a huntaye, sannan kuma babu kaciya a tare da su gaba gida. To gashi kuma lokacin komawan ma ila yau kabari, kun zo ma Allah ɗaya ɗaya bayan ɗaya. Kaji an ce yau wani ya mutu, aje a rufe shi a hankali, gobe wani ya mutu, aje a rufe shi, haka nan aje a rufe wannan shekara kaza wannan ya mutu, a haka nan ɗaya ɗaya, kamar dai ne dai a zo a farko, to haka nan ma ake komawa a hankali, a hankali, a hankali. Wa taraktum ma kawwalnakum, kun bar dukkan abin da muka baku na daga dukiya ga baki ɗaya, wara a zuhurikum, a bayan bayan ku a duniya kenan, da gairin iktiyarikum, ba tare da kun zaba ba.
Mutum in zai mutu dama ai ba za a ba shi zaɓi ba ne a ce to wani yaya kake gani? Eh, ba maganar zaɓi, sai dai kawai ji kawai ya mutu kawai. Yana son duniya, yana so, to amma babu dama kawai, dole haka nan kawai in ta zo kawai dole haka nan zai haƙura kawai mutum ba inda zai yi. Eh, to a lokacin nan a wala zuhurikum wa yuqalu lahum, ila yau za a ce da su tawbikan ana masu zargin su, to ma nara ma akum shufa'akum. Ah, ina ce dama a duniya kun ce kuna da masu ceto ko gumaka ko? Allah zai ga musu to ni ban ga masu abin naku ba ne, ceton naku ba ne. Ina gumakan naku waɗanda za su cece ku din, ina suke? Allazina za'amtum annahum fikum, wanda kuke rayawa cewa ai suna cikin ku, ai fi istihqaqi ibadatikum, ai su ne su fi cancanta da ku bauta musu, shuraka lillahi, abokan tarayyar Allah, ina suke yau? Allah ce to ai nan kuma laqad taqatta'a bainakum, yau kuma duk wani zumunci ma tsakaninku da su din ya yanke, duk wani zumunci ya yanke. Eh, tashattatat jam'ikum, taruwan da kuka yi duka ya rabu yau, duk ya rabu gabaki ɗaya. Su suna duniya can wasu ma san kuma mutu ba, ko kuma nan ga kunan kun zo kabari. Eh, a wadalla ankum, wato ya bace a gare ku, ma kuntum tazumuna, abin da kun wanto kuna riyawa a cikin duniya na cewa waɗannan gumakan za su cece ku, to yau ga sun bace sun tafi, ina suke? Su zo muna mu gani, ba su. Na'am.
إن الله خالق الحب والنوي يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأني تؤفكون.
Na'am. Inna Allah faliqul habbi wan nawa. Allah madaukakin sarki, lalle Allah shine wanda yake tsaga ƙwaya, ƙwayan da ake shuka ta a ƙasa, tsagewa take yi sai ta fito. Wannawa kuma Allah shine ke tsaga ƙwayan dabino ita ma. Eh, in ya tsaga ta sai kuma kawai kaga koren ganye ya fito, shikenan sai kuma ga kuma ta kama girma. To Allah yake wannan, ya kujul hayya miyar mayiti, yana fitar da rayayye daga jikin mutacce, kal insan wa da'ir, kaman tsuntsu da kaman mutum da tsuntsu. Mutum rayayye ne, tsuntsu ma rayayye ne. To Allah yana fitar da mutum minan nudifati, daga digon mani. Mani wato mutacce ne, wal baydu, kwai ma mutacce ne. Yayin da ka ɗauko kwai ka fasa shi zaga baya motsi. Eh, to haka Allah ya fitar da mene? Ya fitar da rayayye a cikin mutacce. Eh, ma'ana ya fitar da mutum a cikin mani, ya fitar da a tsuntsu a cikin kwai. Wa mukujil mayyiti miyal hayy, kuma Allah shine ke fitar da mutacce daga jikin rayayye. Eh, shine kamar wato dugon mani din wato mutacce ne. Eh, da kuma kwai din shi ma mutacce ne, miyal hayy daga cikin rayayye. Zalikum, to me fa wannan aikin wanda yake tsaga wancan tsirrai ƙwayan, ko na masara ko na dawa ko na shinkafa ko kuma ƙwayan dabino an shuka ta fito, to da kuma wanda kuma yake fitar da rayayyen nan a cikin mutacce, ya kuma fitar da mutacce a cikin rayayye, mai wannan aikin kun san shi? Allahu shine Allah. To tunda dai ku zaka ne, fa anna tufakun, ta yaya ake juyar da ku? Eh, fa kaifa tusrafuna anil imani, ta yaya ake juyar da ku gabanin imani ma'aƙiyan burani, bayan an tsaye muku da hujjoji? Na'am.
فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا. ذلك تقدير العزيز العليم.
Na'am, faliqul isbahi, Allah madaukakin sarki shine mai keto da asbahi, shaqu amudu subhi kenan, Shine ke keto da wato a hasken asbahi, shine farkon abin da ke bayyana na daga hasken yini gabarin a duhun dare kenan, shine ake ce mashi alfijir ko? To shine, to Allah nan shine yake keto da shi, yake tsago shi. Waja'ilul laili sakanan, kuma Allah shine da yake sanya dare a samu natsuwa, ku ji komai, kowane abu ya samu natsuwa. Taskunu fihi alkhalqu, dukkan halitta ta samu natsuwa. Yanzu nan kana ba mutane awa 2 kadai, in ka zo nan da daren zaka kaman ba kowa, kaman inda ka san ba a taɓa yin jama'a ba, aka yi shiru babu kowa. To dole in ma mutum ma ya ce ma shi ba zai kwanta ba, to zai ji ba bacci yake ji, dole da haka ne zai je saboda dare. To Allah shi ke sanya natsuwa a cikin dare. Wa shamsa wal qamara, kuma Allah shine ya halici rana da wata usbanan, ai li'aqati kenan, wato abin lissafi ga lokuta. Zaka ji an ce yau ranan kaza ne, yau ranan kaza ne, saura kwana kaza mai kaza, saura kwana kaza za a yi kaza. To kaga wannan rana din ita ce sanadiyyar ta ne ke sawa ake mene, ake irga kwanaki. Amma da a ce ranan ba ta gaba kida, to ta yaya za mu irga a ce yau kwana kaza, yau kaza ne? Aga ai da wuya a gane. Haka nan kuma wata, shi kuma shi ma wata da shi ne muke irga wato watanni, mu ce wata ya fito, to shikenan watan kaza ne wannan, wannan watan kaza ne, wannan watan kaza ne, da shi muke wannan lissafi din. Usbana dukkanin su abubuwan lissafi ne lil auqati ga lokutan mu. A dukkanin su. Ko kuma an ce usbanan, to wasu malamai su ce a'a, ya jariya ne, masu gudana ne bi hisab bi husban da lissafi, kama fi ayatul Rahman, kamar da zuwa cikin wato ayar ar-rahman kenan. Zalika mazkur, wannan abu da aka bata, taqdirul azizul alim, wannan shine ikon Allah nan al-aziz mabuwayi, fi mulki, a cikin mulkinsa, al-alim kuma shine masani bi kalki zaltansa. Na'am. To alhamdulillah, abin da muka tadda Allah gaba dan sa, abin da muka samu kuskure Allah ya gafarta mana. Alhamdulillah.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله حق قدره إلى العظيم. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله آجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يشاء من عباده، ولو أشركوا لحبط أعمالهم ما لحبط عنهم ما كانوا يعملون. Allah maɗaukin sarki ci gaba da gaya mana bayan ya kawo mana sunayen ko kuma ya kawo mana manzanni guda 18. Dama an faɗi a annabawa da manzanni a cikin Alƙur'ani guda 25 ne. To a wancan a baya wanda muka yi jiya an faɗi guda 18, sannan waɗanda ba a faɗa ba su ne guda bakwai. Su ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da Annabi Idrisu da Annabi Shu'aibu da Annabi Salihu da Annabi Hudu da kuma Zulkifilu da Annabi Adamu. Shi ne cikamakin wato guda 25 ɗin kenan a cikin Alkur'ani mai girma. Kuma akwai wasu guda uku wanda ba ambace su ba Saboda su kuma wannan wato an yi saɓani ne a cikin shin su annabawa ne ko manzanni ne ko a'a waliye ne. Su ne kuma an faɗi wasu a cikin Alƙur'ani, wasu kuma ba a faɗe su ba, amma kuma an yi lamiri a gare su. Shine akwai Luqman, akwai Zulkarnaini, sai kuma Uzairu. An ce wanda ya kai musun ainihin musun annabtan su, to nan ya kafirta. Eh, amma ko wanda kuma ya ce su ba manzanni ba ne, to wannan ba bai kafirta ba. To Allahu ya alamu. To wannan bayan Allah da Allah ya kawo mana su, yaka koro maganganunsa ga baki ɗaya. Allah ya ce to zalika ai allazi addinu allazi hadu ilaihi, ma'ana addinin da su waɗannan annabawa da suke kansa, to huwa wato shine hudallahi, shiryan Allah ce, ya hadi bihi man yasha'u, Allah na shiryar da shi ga wanda ya so, min ibadihi, daga cikin bayansa. Walau asharaku, da a ce su waɗannan manzannin dukkaninsu shirka suka yi dukkaninsu, to labi da anhum ma kanu ya'malun, da duk abin da suka aikata ku da ya ɓaci na ayyukansu na ƙwarai. Na'am.
أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوءة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين.
Na'am. Na'am. Allah ce ula'ika allazina atainahumul kitaba wal hikma. Allah ce ula'ika, wannan mutane, allazina atainahumul kitaba, su ne waɗanda muka ba su littafi, ma'ana muka ba su littattafai, wal hukuma, da kuma hukunci, wani buwata da annabci. Fa in ya kafuru biha, idan suka kafirce da ita, ai da waɗannan abubuwan nan guda uku, hukunci da annabta da littafi, wanda ya kafirce da ita, to faqad wakkalna biha, haƙiƙa mun wakilta ƙauman, wasu mutane, biha da ita, laisu biha bi kafirin, su kuma ba kafirai ba ne, su ne mana su ba za su kafirce mata ba. Idan su mutanen Makka sun kafirce waɗannan a littafin nan da manzanni suka zo da shi, da kuma hukuncin nan da annabta nan nasu, to in sun kafirce, to haƙiƙa mun riga mun wakilta wasu, mun sanya wasu mutanen wanda su ba masu kafirce mata ba ne. An ce su ne muhajirun da kuma lansar, mutanen Makka da mutanen Madina. Na.
أولئك الذين هدانا الله فبهداه مقتدي. قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكر للعالمين.
Na. Allah ce ula'ika, waɗancan dai manzanni da muke da aka kawo su ɗin nan, Allah ce allazina hadallahu, su ne waɗanda Allah ya shirya da su. To kai ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa bi hudahu, da shiriyansu, ma'ana hanyarsu na tauhidi da kuma haƙuri, ita dai kai ma sai kai koyi da su ya da ita din. Eh, kai koyi a waƙafan wa wasalan,